إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يوانا مساء البركة. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar yau tsokaci ne da tana santar da kaina da kanku akan afdalul a'mali fi layali wa ayyami Ramadan. Fiyayyen ayyukan da ake so a yi a daren azumi da kuma kwanakin azumin nan da za su gabato mu da muke sa rai watakila gobe ma 1 ga wata. Domin yau za a yi duban fari. Idan Allah ya sa an ga wata shikenan gobe 1 ga wata. In ba a gani ba sai a cika, sai ya zama ran Lahadi. Lallai dai kwanakin sun taho sun kusanto sosai kuwa. To akwai fiyayyen ayyuka da malamai suka tace mana suka ce ya cancanta an gane duk wani bawan Allah ya kula da waɗannan fiyayyen ayyukan. Su ne fiyayyen ayyukan da ya kamata musulmi ya aiwatar da su a waɗannan kwanuka masu albarka, a wannan wata mai albarka. Ga jerin giyarsu, sannan sai mu ɗau ɗaya daga ciki mu ɗan yi bayani. Daga ciki fiyayyen aikin da ake buƙata bawa ya yi, at-taubatu sadiqa. Samu tuba ɗan gaske, ka tubar wa Allah tuba da gaske. Tuba annasuhu min kulli ma salafa, tuban zarar bono in ji magabatanmu, tuban da ba za ka ƙara komawa ba, tuba daga dukkan abin da ka aikata. Wannan yana daga cikin fiyayyen aikin da za a yi a wannan watan, saboda kwanaki ne na karɓar addu'a kamar yadda za mu ji. Tuban da in ka yi ba za ka ƙara koma ba, shi ake cewa annasuhu. Tuban da in ka zaro bunu to in ka ce za ka mai da shi ba zai koma ba, sai dai a wargaza abin gaba ɗaya a sake. Irin wannan tuban ake so mutum ya yi. Na biyu, asiyamu khairu amalin fi hadha shahr al-fadil. Azumi, azumin nan da za mu ɗauka daga yau mu tashi da shi gobe wataƙila, to wannan azumin da za mu yi na waɗannan kwanakin mala yana ga cikin fiyayyen aikin da ake buƙata ai ame a waɗannan kwanaki. Sai sa Ubangiji ya wajabta mana a wannan wata mai albarka. Fiyayyen aiki azumin, shi kansa azumin fiyayyen aiki ne a wajen Allah. Allah kalamin ce mana ka yassare mana. Na uku, almuhafaza ala azkari sabahi wal masa'i wan nawmi wa azkari ba'da salawati wa baqil azkar al warida. Yana daga fiyayyen aikin da bawa mumini musulmi ya kamata ya kula da su a wannan wata mai albarka da zai gabato mu, kulawa da zikiran safe da zikiran yamma wajen 13 ne wanda suka tabbata suka inganta. Kulawa da zikiran da ake yanzu a kwanta bacci, yanzu haka baka yi, ka kula da su don suna daga cikin fiyayyen aiki, wajen guda 15 ne wanda suka tabbata. Kulawa da azkaru ba'da salawati, zikiran da ake bayan salloli na farilla wajen guda 21 ne wanda suka tabbata da ake so a yi su a gurbin sallah. Kallon zamci kai da shauran duk wani zikiri da ya tabbata ya inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana so ka kula da su a wannan ainihin a wannan wata mai alfarma. Yana daga me? Yana daga cikin ainihin fiyayyen aiki a wannan wata da ya kamata mumini ya kula. Na huɗu, alhifazu ala salati fi jama'a wal muhafaza ala nawafili, kai hususan ad-duha kama ja'a fil hadith. Malam ya ce kulawa da sallah ta farilla a jami'i, duk jami'i kada ya kubuce ma a wannan wata mai alfarma. Malam yana da muhimmanci aikin da ya kamata mumini ya kula da shi, da kulawa da nafilfili ta rana da ta daddare, ta rana da ta dare, nawafilu ratiba ɗin nan guda 12, a'a shauran nafilfili da zaka tashi kai ta tayi ma mutlaqai, a'a da qiyamul layli da daddare, wannan suna da cikin muhimmin da ya kamata mumini ya kula da su a irin wannan wata mai alfarma. Malam ya ce khususan ad-duha, kaga sallar walaha malam a kula da ita.
Kamar yadda ya zo a hadisi, dan wani nau'in yana nuna mana ma wajibi ne. Wasu malaman sun tafi akan kai sallar walaha ma wajiba ce, raka'a biyu ita ce mafi kankantarta, mafi yawanta raka'a takwas shine abin da ya tabbata ya inganta, ba 12 ba. Mafi kankanta ta kai biyu, mafi kankanta ko huɗu, matsakaiciya kenan, takwas mafi yawa. Kula da yinta a wannan wata mai alfarma malam yana ga cikin aikin da ya kamata mumini ya kula da shi. Na biyar, al-ihtimamu bi qira'atil Qur'an, himmantuwa, damuwa da karatun alqur'ani, domin watan qur'ani ne, kamar yadda shi za mu bayani a yanzu in Allah ya rubuta mana. Watan alqur'ani ne, a damu da karatun alqur'ani a wannan watan. Za mu ji yadda magabata suke karatun qur'ani a irin wannan wata mai alfarma da zai kama mana. Za mu shige shi in Allah ya kaddara mana gobe ko jibi. Na shida, al'inayatu tamma, a kulawa ta musamman bi birril walidaini, da biyayya ga iyaye, da mai sada zumunci, a kula sosai, saboda annabi ya faɗi irin asara da wanda baya kulawa da biyayya ga iyaye. Annabi ya faɗi asarar da zai gamu da ita a irin wannan wata mai alfarma da zai kama mu. Na bakwai, it'amu ta'ami wa iftaru siyami, ciyar da abinci a wannan wata mai alfarma, hasatan wannan zamani namu. Kowane zamani ciyarwa tana da falala, amma ba kamar wannan wata mai alfarma ba. An gane, da ciyar da masu azumi, saboda wata ne da mafi yawa ba sa fita kasuwa saboda azumi, mafi yawa kasuwancin baya garawa saboda me? Saboda azumi. Lallai bayan Allah ku kula da ciyarwa a wannan wata mai alfarma, yana daga fiyayyen aikin da ake so mumini ya kula da shi. Na takwas, al'inayatu bid-du'a wal ikthari minhu fi hadha shahr, fa sa'imu lahu da'watun mustajaba. Lallai a kula kulawa ta musamman da addu'o'i, da yawan yin addu'o'i a wannan wata mai alfarma da zai kama, ya bayan Allah. Domin me? Duk mai azumi yana da addu'a karɓaɓɓiya, la turaddu, in ji annabi, ba a juyar da ita, ko dai a tsakiyar azumin ko kuma yayin da za ka yi buɗe baki. Hadisai sun tabbata, annabi ya ce salatu da'awatin mustajabatun, addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne: addu'ar mai azumi, addu'ar wanda aka zalunta, addu'ar matafi. Haka na a wani hadisin yana cewa addu'ar mai azumi yayin da zai buɗe baki karɓaɓɓiya ce. Jama'a a kula, tana ga cikin fiyayyar ibadan da ya kamata bawa ya kula da ita. Na tara, al'umratu fi Ramadan. Idan kana da hali ka je kai umra a watan azumi mai alfarman nan da zai kama. Yin umara yana daga cikin fiyayyen aiki. Saboda me? Saboda annabi ya faɗa wata baiwa Allah ba ta samu dama halarta aikin haji tare da annabi ba. Kaga mu ma ba mu samu dama ba, an gane, dan a ƙarshe muka zo, ita tana raye ma bata samu dama ba. Ya baiwar Allah, me yasa baki je kin yi aikin haji tare da ni ba? Ta ce a ai taguwa bi ce da mu, ɗaya ya ban mana dan a rinka ban ruwa, ɗaya da shi da ɗansa suka tafi. Sai ce ki je ki umara lokacin azumi, Allah zai baki ladan aikin haji tare da ni. Wannan abu ya jage za kowa ma har yanzu, kowa ma in ya je yana da wannan ladan. A yanzu idan Allah ya hore ma, je ka kai umara a wannan wata mai alfarma da zai kama, yana daga cikin fiyayyen aikin da bawa ya kamata ya kula da shi. Na goma, tarkul gibati wannan mimatu wal ma'asi, yana daga cikin fiyayyen aikin da bawa ya kamata ya kula da shi, ya bar sabo, ya bari da mutane, ya bar annamimanci, domin suna daga cikin muhimmai ko manya-manyan zunuban da suke rugurguza ladan azumi. Don haka yana da kyau bawa ya kula da barin giba, yi da mutum, cin naman mutum, annamimanci, hada fada. An gane, hada fada tsakanin dan uwa mumini da mumini shine annamimi. Alma'asi, kai dukkan sabo ma ka bari. Wannan zai taimaka ma, yana daga cikin abin da ake so mutum ya kula da su a wannan wata mai alfarma da zai kama. Na ƙarshe, al-itikaf, itikafi guda 11 kenan. Wannan suna daga cikin abubuwa muhimmai da ya kamata bawa ya kula da su idan wannan wata ya kama. Bari mu ɗau ɗaya daga ciki, alƙur'ani. Jama'a, alƙur'ani fi Ramadan, a watan azumin Ramadan, ya kamaci dukkan bawan Allah, dukkan mumini ya kula da karatun alƙur'ani mai girma, domin watan ƙur'ani ne. Kuma kulawa da karatun, fala yaktafi bi tilawatihi tilawatan abira, kada ya ce kawai a'a karatu zai rinka yi irin na marmaza, na wurwuri, na sauri fa. A'a, ya kamata ya rinka yi, yayi yadda annabi yake yi. A yi ƙiyamun laili da karatun alƙur'ani, a yi yadda annabi yake yi. Duk sanda ka shige aya akwai ambatan aljanna a ciki, tsaya ka roƙi aljanna. Duk sanda ka ji ambatan rahama, tsaya ka roƙi Ubangiji rahama.
Tsaya ka roƙi Ubangiji falalarsa. Idan ka ci ambaton wuta ko wata azaba, tsaya ka nemi tsari daga wannan wutar ko wannan azabar. Idan ka shige da ayar da take cewa ayyuwa Allah tasbihi, tsaya kai tasbihi. Wannan wata da zai gabato mu jama'a, wanda muke sa ransa gobe mun shiga dumu-dumu ko jibi, malam, shi kurin ma wata ne na Qur'ani, saboda Allah yana cewa shine mai shaharu Ramadan allazi, sai ce unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wanda duk aka jima ka halarta kenan, aka jima aka ce an ga wata, Allah madaukakin sarki ce ya wajabta mana azumin Ramadana, wajibi ne a yi shi. Alqur'ani, watan Ramadana wata ne na Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa unzilat sufi Ibrahim, kai littattafan nan guda huɗu ko wajen guda biyar, sufi Ibrahim, at-Taura, Linjila, Alqur'anu, hudun nan an saukar da su a watan Ramadana ne. Annabi ya ce sufi Ibrahim an saukar da su a daren farko na Ramadana. At-Tauratu an saukar da ita 6 ga watan Ramadana. Injilu an saukar da ita 13 ga watan Ramadana. Alƙur'ani an saukar da ita daren 25, shi ake cewa Lailatul Qadari. 24, daren 25 aka saukar da Alƙur'ani. Shine an saukar da shi fi Lailatul Qadari, a watan Lailatul Qadari. Ibn Abbas ya ce Alƙur'ani gaba ɗayansa an saukar da shi a dunkule a Lailatul Qadar, daren Lailatul Qadar, zuwa saman duniya. To daga nan ne duk sanda Allah yake so kuma za a yi tsakure, sai a ringa tsakurwa daga ciki duk abin da ya faru, ko wata munasaba, ko wata magana, ko wani abu da Allah yake so ya sanar, daga saman duniya ake tsakurowa aka ringa hadawa har ya zo duniya kuma hatta jama'ahu, har Allah ya hada shi, inji Ibn Abbas. Dan haka jama'a, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance a jawadan nasi, shi yafi kowa alheri. Hadisin Ibn Abbas ya ce wa kana ajwadu ma yakunu, lokacin da Annabi yafi kowane lokaci kyauta da alhairi shine a watan azumin Ramadana, a kuma daidai lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo masa. Mala'ika Jibrilu yana zuwa duk dare, duk dare mala'ika Jibrilu yana zuwa, suna yin mudarasa, suna yin ainihin musaffata alqur'ani, yana karanta ma alqur'ani, mala'ika Jibrilu yana ji, mala'ika Jibrilu yana karanta alqur'ani, Annabi yana ji, suna yin mudarasa. To Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, a wannan lokaci idan mala'ika Jibril ya tafi, ya fi iskar da muke shaƙa alkhairi da kyauta. Don haka sai malamai suka ce ashe mudarasar nan da ake yi tsakanin mala'ika Jibril da Annabi tana nuna mana ana yawan son karatun Alƙur'ani kenan a watan azumin Ramadana, amma da daddare. Karatun Alƙur'ani a azumin Ramadana da daddare ya fi rana, ya fi rana falala mala. Saboda me? Saboda lokacin hankali ya kwanta, a lokacin motsi ya tafi, an gane, hayaniya ta tafi, zuciya da harshe sun fi daidaituwa. Amma yayin da aka ce da rana ne, wataƙila zuciyarka ba za ta iya fahimtar abin da kake karantawa ba saboda hayaniya. Saboda Allah yana cewa inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Shine dalili sai yasa a karanta Alqur'ani jama'a da azumin nan, an lazumci karatun Alqur'ani da daddare. Za ka ga mafi yawa suna yi da rana, a yi da rana, amma da daddare ya fi muhimmanci. Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu ya ce ina mutuƙar son ga mutum ya ƙara yin alheri sama da alherin da ya saba, kyautar da yake yi ya ƙara ta sama da wacce ya saba a watan azumin Ramadana. Ya ce ina son ga mutum ya ƙara karatun Alƙur'ani sama da yadda yake yi da in yana yi ma a watan azumin Ramadana, ina so ya yawaita ciyarwa kuma a yawaita. Ya ce saboda mutane suna da buƙatuwa jama'a, ba kamar yanzu ba ma, suna da buƙatuwa. Ya ce saboda me? Saboda azumi yana hana ibada, yana hana kasuwanci. So tayi za ga ɗan kasuwancin nan da nan ya dawo, ya dawo masallaci ya kwanta, ya dawo masallaci yana hutawa, yana ibada. Ku yawaita alheri ya ku bayan Allah da azumi. Alƙur'ani jama'a zai zo mai ceto ranar alkiyama. Haka na azumi yana ceto ranar alkiyama. Amma ga suwa yake ceto? Hum man yukthiruna min tilawatihi. Ceton Alƙur'ani yana yi ne ga wanda suka yawaita karatunsa. Ba haka kawai dan ka dan iya ba, kana dan biyawa zai cece ka. A'a, Ga wanda suke yawaita karatun Qur'ani ne, wa tadabburihi, suke tadabburi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-siyamu wal qur'anu, ga azumin zai zo, ga alqur'ani. Annabi ya ce azumi da me? Da alqur'ani, yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyama, za su yi ceto ga bawa ranar alqiyama. Azumi zai ce ai rabbi, ya Ubangiji na, manatuhu ta'ama wa shahawati bin nahari, na hana shi ci abinci, na hana shi duk abin da yake sha'awa da rana, domin da rana ana kamewa. Wannan ni na hana shi, ji Ubangiji. Don haka fa shafi'ni fihi, ka bani dama in cece shi ya Ubangiji. Sai Allah, sai alqur'ani ya ce manatuhu nauma, ni kuma ni na hana shi bacci, bil laili, da daddare. Jama'a ku yi nazari, ku gane hadisin nan. Ashe an fi son karatun alqur'ani da daddare, ya hana ka bacci da daddare, a nan ceton yake. Yawaitawa ba ɗan burarawar da kai ba, a'a, abin da ake nufi, a'a, yawaitawa daban, ɗan abin da ka ɗan karanta da ranar nan haka, izifi da izifi biyu kawai ka share, wataƙila ai kwana 5, ai kwana 10 ba ƙara yi ba, kai ka daina sa rai gaskiya, dan bai hana ka bacci ba alƙur'ani. Wa kenan alƙur'ani zai ceta? Lallai ya cancanta mu fahimci abin nan, dan ka rinka kahullo kana jin kai zai cece ka, ba ka daga cikin wanda zai ceta. Man yukthiruna tilawatahu, wanda suke yawan karanta shi da tadabburi, a kuma me yake hana su bacci da daddare, saboda daddare aka fa san a yawaita karatun alqur'ani. Jama'a ga azumi ya zo. Fashafini fihi, ka bani cetonsa ya Ubangiji. Fa yushafani, annabi ya ce sai Allah ya ba su cetonsa, wa yudkhiluhu aljannata, sai mutum ya shiga aljanna. Kana buƙatar shiga aljanna, ga abubuwan da za su yi ceto, ga azumin da za mu yi, ga yawan karatun alqur'ani. Wannan bayan azumin ya shige ma, lalle ya rinka hana ka bacci da daddare. An gane me kenan ake nufi? Yawaita karanta shi. Alqur'ani, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce zai zo ranar alkiyama kamar mutum futu-futu, dukun-dukun da shi, an gane, a firgice, tsomararre, ramamme, haka zai zo ranar alkiyama. Fa yaqulu li sahibihi, sai ya faɗa ga wanda ya lazamci yinsa. Ka ji an ce sahibihi, ka zama malazamcin Qur'ani. Ba za a kira ka sahibu ba sai ka zama mai lazamta. Ina fata ana fahimta ya bayin Allah. Sai shi alqur'anin ya ce ana allazi asahartu laylaka, aji da kyau, ni ne wanda na hana ka bacci. Alqur'ani, in kana son ka zamo daga cikin waɗannan wanda zai ceta, ya zama yana hana ka bacci. Yasa Allah zamta karatun alqur'ani. Mafi yawan mu da daddare bacci muke yi, da azumi a ce an daku an gaji, a'a, dan gyangyaɗa, dan ainihin rurrumi, ka tashi ka durfafi karatun qur'ani da daddare, zaka shiga daga cikin wannan falala. Ni na hana ka bacci, kuma ni na hana ka me, ni na sa ma kishirwa a tsananin zafi, domin abincin da zaka ci ma ba kasafai ma karatun alqur'ani yake samun nutsuwa ya ci abinci ba, sai dai in bai lazamta ba, bai shiga ransa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayan Allah ya kasance yana tsawaita karatun alqur'ani a qiyamul laili. Haka ake so a yi. Mu ji yadda yake qiyamul laili idan azumi ya kama da kuma inda ba azumi ba. A cikin me? Fi qiyami ramadana, a azumin ramadana yaya yake qiyamul laili? In ji Huzaifatul Yamani ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana na je mar a daren azumin ramadana, sai na ga ya miƙe yana sallah. Yayin da ya kabbara sai ce Allahu akbar zul malakut wal jabarut wal kibriyai, tana daga cikin du'aul istiftahi wala azmati. Yace sai ya buɗe da karatun Bakara, sai da ya hada ta, sai ya buɗe da suratul Nisa'i, sai da ya hada ta, sai ya buɗe da Ali Imrana, sai da ya hada ta. Bari ka je yadda yake tsarin karatun. Yace la yamurru bi ayati takhawifin, baya shige aya da take tsoratarwa sai ya tsaya yayi tadabburi akan ta. Baya shudewa da aya ta neman ta'awizi sai ya tsaya ya nemi tsari. Baya shigewa da aya da take bayanin rahamar Allah ko wani abu na falalar Allah sai ya tsaya ya roƙa. Malam, ka kwatanta tsayin wannan sallar. Yace sannan annabi ya ruku, da ya ruku sai ce subhana rabbiyal azimi. Yace sai da ya daɗe kwatankwacin yadda ya daɗe a tsaye, kwatankwacin an karanta Bakara, Nasa'i, Ali Imrana, sannan ya dago daga ruku'u. Yace sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu. Ya tsaya kyam a tsaye kwatankwacin me? Kwatankwacin a karanta Bakara, Nasa'i, Ali Imrana, yana inna li rabbiyal hamda, Inna li rabbiyal hamda, ai ma'ana Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ita yake maimaitawa. Sannan annabi ya sujjada, ya ce subhana rabbiyal a'la, ya daɗe a sujjada kwatankwacin yadda ya daɗe a tsaye. Ya dago kansa daga me? Daga sujjada, ya rinka rabbi gifirli, zikirin da ake kenan an dago daga sujjada. Rabbi gifirli, rabbi gifirli, Allah ka gafarta min, Allah ka gafarta min. Ya daɗe a tsauye a zaunan nan kwatankwacin yadda ya daɗe a tsaye. Sannan ya kuma komawa sujjada, ya daɗe irin wannan dadewar. Ya ce fa kun san sallar da yayi? Raka'a biyu raka yayi. Bilal ya zo yake sanar da shi lokacin asubahi yayi. Jama'a, haka muke kiyamul laili? A'a, furfur furfur muke so mu yi nan da nan. In liman yana tsawaitawa sai in canja masallaci, sai in ɗaga in koma wani guri. Ba daidai ba ne, a tsaya a nutsu. Sa'ib bin Yazid ya ce mana amara Umar, sai na Umar dan Khattab ya umarci Ubay bin Ka'ab da Tamim Dari su rinka jagorantar mutane sallah raka'a 11, ya ce su rinka yi. Amma ya ce kowanne daga cikinsu mahaddacin Ƙur'ani ne daman. Ya ce yana karanta mana aya 200 a raka'a ɗaya, aya 200. Ya ce hatta kunna na atami da alal isi, sanda muke kama muna dogara. Saboda me? Ya ce min dulul qiyami, saboda dadewa a tsaye. Wa ma kunna nansarifu illa fi buzugil fajar. Ya ce ba ma gama sallah sai alfijir ya kusa ketowa. Jama'a, haka ake so mu ringa kamanta qiyamul layli, a yawaita karatun Qur'ani a cikin sallar, a yawaita karatun Qur'ani, a daɗe a tsaye ana sallar. In ji Abdullahi bin Abi Bakarin Kuwafa, ɗan sayar na Abubakar, ya ce na ji babana yana cewa kunna nan sarrafa fi Ramadan min alqiyam, muna gama qiyam Ramadan, kun ji ita ce sallar asham da muke yi, muna gama sallar asham mukan gaggauci hadimanmu, ku gaggauto ku kawo mana abinci kada alfajir ya keto. Sannan muke gama qiyam Ramadana. Sai mu rinka cewa da bayinmu masu mana hidima, ku yi gaggawa ku kawo mana abinci don mu wufu mu fada mu ci kan alfajir ya keto. Jama'a, Abdurrahman bin Hurmazin tabi'i ne, yake cewa ƙurra'u, makaranta Ƙur'ani, suna karanta baƙara, baƙara suke sauke mana. Yace baƙara suke sauke mana a raka'a 8, shauran kuma sai ya yi wuturi da su. Yace idan ka ga wani makaranci ya sauke mana baƙara a me a raka'a 12 sai ya yi wuturi da ɗaya, to murna muke, an ɗan haffafa mana, an ɗan sauƙaƙa. Amma a raka'a 8 suke sauke baƙara. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Jama'a, wasu daga cikin magabatanmu a duk kwana 3 yake sauke Alƙur'ani a ƙiyamar Ramadana. Wasu a duk kwana 7 suke sauke Alƙur'ani. An ce Qatada yana cikin su, sahabin Annabi ne. Wasu a duk kwana 10 suke sauke Alƙur'ani. Kai malamai suka ce suna da wani ijtihadi na karatun Qur'ani na ban mamaki da za ka yi mamakin sa wajen karatun Alƙur'ani, tilawar karatun Alƙur'ani a watan azumin Ramadana. Ba sa shagala da komai banda karatun Alƙur'ani. Imamu Zuhri babban tabi'i ne, an gane manya-manyan malaman sa Imamu Malik ne. Yana idan azumin Ramadana ya shigo, banda tilawar Qur'ani da ciyarwa ba abin da yake yi, daina karatu ake ajiye shi gefe guda. Imamu Malik, shugaban mazhabar Malikiyya, idan watan azumin Ramadana ya shigo daina karantar da hadisi yake, duk majalisi na ilimi dainawa yake yi, sai ya dukufa wajen karatun Alqur'ani da mai da mushaf, ba a haddace ba, ana buƙata kai a haddacen ka ɗau Qur'ani ka rinka dubawa kana karantawa. Haka Imam Malik yake. Sufyan ath-Thauri abokin Imam Malik ne, dukkan su tabi'i tabi'i ne. Idan watan azumin Ramadana ya shigo, barin duk ibada yake yi, kowace irin ibada, sai ya shagala da karatun Alqur'ani. Sayyida Aisha idan farko da asuba karatun Alqur'ani take ta tayi a watan azumin Ramadana, sai rana ta daga sannan take kwantawa ta rurrumi. Zubaidul Yami wani daga cikin manya-manyan tabi'i ne, idan azumin Ramadana ya gabato Alqur'ani yake debowa Duk ɗalibansa in dai ka je majalisinsa alkur'ani za ka tarar an zauna an tukufa ana ta karantawa, ana ta karantawa. Wani babban malami ana ce ma Aswad rahimahullah, an gane, a duk kwana 2 yake haɗa alkur'ani. Qatada mun faɗa a duk kwana 3 yake haɗa alkur'ani. Imam Shafi'i yana haɗa alkur'ani a watan azumin Ramadana so 60, sauka 60 yake yi. Mujahid yana haɗa alkur'ani a watan azumin Ramadana daga magriba zuwa isha'i, amma suka tsawaita isha'in sai ta kai kusan rabin dare sannan suke tashi sai sallar isha'i. Aliyu al-Asdiyu yana haɗa alkur'ani shi ma bayan magriba da isha'i a daren Ramadana. Kai Imam Bukhari, Allah ya ji kansa, mai Sahihul Bukhari kenan ko? Eh, a duk me malam daga sahur, daga sahur bayan an gama, daga dare kafin sahur kai yayi yake hada ainihin wato sulusun alqur'ani a kasa gida uku, saboda yana karantawa ne da tadabburi. An gane, kafin asubahi ya kasa alqur'ani gida uku ya hada ainihin gida ɗaya. Sa'idu ibn Jubair da rana kuwa yana hatama. Da rana, duk rana Imam Bukhari sai ya sauke alqur'ani. Kaga yake ce sauka 30 da azumi ko 29. Sa'id ibn Jubair yana daga cikin manya-manyan tabi'ina. Yaktubu alqur'ana, yana hada karatun alqur'ani fi kulli laylatayn, a dukkan kwana biyu, a dare biyu. A jama'a da daddare suka fi yawan karatun, ku rinka ji. Walid bin Abdul Malik malam sarki ne fa, shugaba ne, yayi halifanci, yayi halifanci ba irin halifan yanzu ba ne, ba irin sarakunan yanzu ba ne. A duk kwana 3 yake sauka. Idan azumin Ramadana kuma ya kama yana yin sauka 17. Jama'a mu takaita a nan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Ala ayyi halin, abin da nake so in ja hankali na da ku, watan nan alazamta karatun alqur'ani. Yana ga cikin fiyayyen ibada dan watan ne nasa ne. An alazamta mun ji kaɗan daga cikin ijtihadin da magabatan mu suke yi wajen karatun alqur'ani, kada a sake. Me yawa gobe za a fara. Ya Allah muna roƙonka ka datar da mu. Ya Allah muna roƙonka ka yassare mana karatun alqur'ani tadabburan wa hifzan wa fahaman. Allah ka yassare mana karatun alqur'ani, mu yi tadabburin sa, mu fahimce shi, mu karanta shi, mu tilawar sa, mu aiwatar da duk abin da yake cikin sa. Allah ka ba mu albarkacin wannan wata mai albarka da zai kama. Allah ka yassare mana karatun Qur'ani, ka ba mu albarkar karatun Alqur'ani. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barur rahim, innaka antal barur rahim. Allahumma ja'al rahmataka wa barakatika alaina wa ala ahli buyutina innaka hamidum majidun. Allahumma ja'al rahmataka wa barakatika alaina wa ala ahli buyutina إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.